Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu a wannan rana kuma daidai wannan lokaci da aka saba kawo muku shirin Zauren Fiƙihu, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan gidan talabijin na New Africa TV. A tare da ni akwai babban baƙonmu a kullum, wato Sheikh Abubakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Malam Saminaka, wasu su ce Malam Saminaka Sudan. To a yau ma kamar kullum mun zo muku da sabon shiri mai taken illar munafurci a rayuwar zamantakewanmu, wanda insha Allahu za ku ji bayanai da kuma nassosi waɗanda suke hani akan munafurci da kuma illarta a zamantakewanmu baki ɗaya. To malam, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To malam, za mu shiga kai tsaye cikin maudu'in namu ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda ka ji, taken shirin namu a yau shine illar munafurci a rayuwar zamantakewarmu. To malam, za mu so ka yi mana bayani me ake nufi da munafurci.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين كالمبتدعة والمشركين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وجميع صحابته والتابعين ومن بعدهم بإحسان اتباع إلى يوم قيام الناس لرب العالمين يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukkanin yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da yake shi ke kaddartar mu da kai inda muke kai da kuma samun kanmu inda muke. To muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddarce mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan babban fili mai albarka, wato filin New Africa TV da ke nan Khartoum a Sudan. Ba don komai muka yi wannan haɗuwa ba kuma sai don tattaunawa game da abin da ya shafi wani abu na addinin Musulunci ko kuma na nisanta wasu abubuwan da addinin Musulunci ke buƙata a nisanta. Daga cikin abubuwan nan akwai munafuci, wanda yanzu shine kai min tambaya game da shi na cewa ko menene shi.
Haka ne.
Ita dai kalmar nifaq kalma ce ta Larabci, duk da yake Bahaushe shi ma ɗauke ta ya ce munafunci.
Na'am.
Asalinta daga nafak take ko nafiqa.
Na'am.
Ya an ce nafak hanyar da za a yi ƙarƙashin ƙasa, amma an ce nafiqa wato wata hanya ce da ke da wani dabba wanda ke cikin daji mai bala'in wayo.
Na'am. Na'am.
Wato akwai wani dabba da ake ce ma kurege.
Na'am.
Har wani mawaƙin Hausa yake cewa da burgu da zomo da kurege kowane nashi rame ya kai bamban. Burgu shi ka rame cikin ƙunƙu, zomo shi ka kurhi. To akwai Hausa tana zama gantsi wani wuri, wani wuri kuma ba gantsi ba ne.
Haka ne.
Ya ce zomo shi ka kurhi gaton kalgo, na ga kurege ya hi son jagaba, wato ya da son ƙasa mai ƙarfi wadda ke da wuya gina in maza a gina. Sai ya yi ɓullo ne can daban, in an raga ɗan in ɓulewa ta. Wato kurege yana da wani abu ramun shi in ka zo za ka ga ramunan ya buɗe su, inda yake da ya shigo zai shiga kai tsaye ya shiga gidan shi. To amma duk da haka akwai wata ƙofa da yake yi, wato secret door kenan, ƙofa ta asiri, yawwa, ƙofar sirri, wato albabu sirri.
Ƙofa ta sirri.
Wato wannan ƙofa ita yake yi, bai buɗe ta duka, zai ba ɗan ƙasa kaɗan, saboda duk lokacin da aka zo ana neman a kama shi a ci mai mutunci ko wani abu, to zai yi ƙoƙarin turo ƙasa ta wata ƙofofi da ke buɗe. Za ku ga ya turo ƙasa nan, sai a ce ai ya gashi nan tafe, sai a yi tsammanin nan zai hito.
Sai ku yi tunanin wurin yake. Eh.
To sai ka ga da masu karnu da wani iri da sai a dawo da su wurin, sai kuma sai ya sake tashi.
Sai shi kuma sai ya ta.
Kuna nan kuma da hankali nan, sai ya dubo nan, ya dubo nan, in ya dubo ga inda hankalin ku yake, to cikin ƙofofin nan da ya bari na fiƙa shine sai ya je ya buge ƙasa put sai ya hita.
Na'am. Wato wannan ƙofar na sirri nashi ita yake kira nafiƙa.
Ita ake ce ma nafiƙa.
Na'am.
To ita wannan ƙofa da yake yi ya zama da huska ɗaya kenan, yana da huskoki daban-daban. To sai aka samu wasu mutane suka zo suka ɗauki irin wannan ɗabi'a, su kuma aikace suke son su wa mutane irin wannan ta hanyar kuma lalata addini.
To irin wannan da Hausa shi ake ce ma munafunci.
Na'am.
Kuma shi munafunci kala biyu ne.
Na'am.
Me yasa kala biyu? Akwai munafuncin da in yayi yawa zai kafirta mutum, ya mai da mutum kafiri. Akwai wanda bai mai da mutum kafiri, amma in mutum ya ci gaba da yawan yi, to dama ƙaramar magana ce ka zama babba. Ina fata an fahimce ni sosai. To don haka shi yasa nasoshi na shari'a gaba ɗaya sun yi ƙoƙarin hanawa. Akwai manya-manyan miyagun abubuwa da suka ci ma al'umman musulmi tuwo a ƙwarya, suna ba su gwale-gwale wa'annan miyagun abubuwa. Na farko shine kafirci. Me yasa ya zama na farko? Saboda shi mai kafircin bai shigo cikin musuluncin ba. Na biyu shine me? Munafici. To bayan munafici ya zo haka, sai ya kasu kashi biyu, tunda akwai babban akwai ƙarami. Haka kafircin akwai babban akwai ƙarami.
Akwai ƙarami.
Tare da shi ne za a samu shirka, wanda shi kama mushriki cikin mutane yake yana zama.
Tare da munafincin ko tare da aiwa eh haka.
Tare da musulmi yake mushriki. Za ka ga yana bauta ma Allah kuma yana bauta ma wani abu. Shi ko kafiri kowa bai bauta ma sai ra'ayin shi kawai. Shi ko munafiki zai rinka nuna maka tare yake da kai amma ba tare yake da kai ba. Cikin addini
Wato a lokacin da yake tare da kai sai ya gwada ma ai duk ɗaya kuke, a lokacin da ya koma baya kuma sai ya gwada ma ai.
ba tare da kai kuma yake ba. Yawwa, su ne Ubangiji ta'ala ke ba da labari cikin Alkur'ani don Suratul Baqara. Mawdu'in ta na farko, kamar da Malam Abubakar Gumi ambata cikin tafsirin shi abin nan Raddul Azhan ila Ma'ani Alkur'an, cewa sura ce da ke tattaunawa akan abubuwa da dama. Daga cikin manya-manyan abubuwan da ta fara da su shine ambaton mutane, tana bayanin mutane sun kasu kashi huɗu.
Wannan tafsiri, littafin tafsiri wanda malam ya rubuta kenan.
Littafin tafsiri wanda malam ya rubuta.
Masha Allah.
Wato a cikin wannan tafsiri malam ke ishara game da abin da Qur'ani ya zo da shi. Allah subhanahu wata'ala ya kasa mutane kashi huɗu waɗanda suka taru Madina farkon musulunci. Akwai musulmai, tsantsan musulmai waɗanda imaninsu ya tabbata, su ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabbai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sahabban nan ba su saba ma Annabi ba, munafuci ba kwana. Wannan shine group na farko. Group na biyu akwai kuma wato Ahlul kitabi. Su Ahlul kitabi ɗin nan su ne suka fashe kashi biyu, saboda akwai Ahlul kitabi masu nauyi, su ne Yahudawa, ma'abuta littafi, Nasara, Yahudu.
Ahlul kitabi, ma abota littafi kenan. Na'am.
Sannan akwai Nasara. Kaga wannan kenan. Sannan to su duk sai a musu kashi nawa? Kashi ɗaya, sai a ce musu Ahlul kitabi. Sannan akwai me? Akwai kafirai, ba tsantsan kafirai su kuma. Sannan akwai munafikai waɗanda suna wurin musulmai suna wajen kafirai. Kullum suna ƙoƙarin su tono sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko sirrin addini, su yi ƙoƙarin zuwa su faɗa ma kafirai don su ɗau mummunan mataki ga addini ko ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da yake duk haramun ne kowane.
Sallallahu alaihi wasallam.
To irin wayannan mutanen sun wahal da manzon Allah ƙwaran gaske sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina ce sun wahalshe shi suwa? Munafikai.
Su munafikan kenan.
Kafirai yaƙi yayi da su direct saboda akwai halaccin shi yaƙe su.
Su waɗanda sabida su kuma an san cewa su kafirai ne.
Amma wayannan sun yi ƙoƙarin su hana Allah zartar da abin da yake son ya zartar, kuma ba su iyawa, don Allah ba mai hana shi.
Gaskiya ne.
Kamar yaya su hana Allah? Wato su nuna ma mutane su musulmai ne. Idan suka nuna su musulmai ne, hukuncin da Allah ya ce a zartar ma kafiri ba za a zartar musu ba.
Haka ne.
Sannan ƙarƙashin ƙasa su rinka zowa da ɓanna. Ubangiji ta'ala ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada wa lahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun.
Azabun alimun bima kanu yakzibun.
Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'uruna.
Muslihun. La yash'urun.
Wa idha qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna amma wa idha khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Wayannan group, Suratul Baqara ta tattauna kowane group ta bashi misali mai yawa. Amma abin mamaki nan misalin farko, Ubangiji ta'ala da ya fara maganar mu'mina ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina. Kaga mu'mini ba za a samu matsala ba, don abin shi Qur'ani natsuwa yake kara mishi, don kalmar huda ga lugar Larabci idan za a fassara tana nuna ma'anar sakina, a ce lahu huɗu, Yana da natsuwa.
Na. Na'am.
Ko kana kan titi, in kana dubawa ƙasashen Laraba kamar irin nan ko irin Saudiya, zaka ji kan titi inda ake cewa go slow, zaka ji sun rubuta haddi isai haddi sur'a, wato sassauta sauri. Ina fata muna tare sosai.
Na'am.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة
Wa mimma razaqna.
ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Yuqinuna.
الله أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Ulaika humul muflihun.
Kaga an kare ga maganar mu'minai, amma sai ya ɗauki mataki ya ce innal ladhina kafaru, saboda ana son a faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kada ya ɓata rai har abin ya mishi tasiri ga samun matsala cikin jikin shi. Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna. Me yasa? Saboda khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azabun azimun. Aya nawa? Aya biyu. Kafirai kenan, ba su da matsala sosai. Kawai za mu sa shange tsakani, kawai sai dai turere ne yadda jiwa ai musu wa'azi don su gane.
Saboda su an san inda suka fuskanta.
To amma 'yan matsala su ne wa minan nasi, akwai daga cikin mutane man wanda zai zo wajenka ya Rasulullahi ya ce amanna billahi, mun yi imani da Allah, saddaqana bima ji'ta bihi min indahu, min indihi, mun yi imani da abin da ka zo mana da shi daga gurinsa. Allah ya ce wa ma hum bi mu'minin, alhali su ba mu'mine ba ne. Kaga ba mu'mine ba ne, dole su samu sirrin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dole su samu sirrin musulmai, dole su samu sirrin musulunci.
Haka ne.
Ka gani wannan ba kyau. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin.
Wa ma hum bimu'minina.
Wannan ɗabi'ar da suke yi, yukhadi'una Allah, suna yaudara Allah ne bi izhari ma abtanuhu min al-kufr, saboda suna mi wato bayyana abin da suka ɓoye cikin zuciya na kafirci in sun koma gefe kenan. Yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum. Amma Ubangiji ta Allah ba Annabi Muhammad haƙuri, yana lallashin shi, ya ce amma ka sani ba kowa suke yaudara ba sai kawunan su. Li'anna wabala idlalihim, domin narkon azabar bata wadda suke yi, raji'un ilaihim, zai dawo gare su, fa yaftadi'un fi dunya, wato za su kunya cikin duniya. To shine wa idza qila lahum, idan aka ce musu la tufsidu fil ardi, wannan ɗabi'a da kuke yi wannan ba ta da amfani, ku bayyana irin haka in za ku bi zauna tare da mu, musan tare da mu kuke, amma ku je kuna qalu, su ce a inna ma nahnu ai mu dama gyara muke yi. Suna son su ɗauke ta su ba banna ko ɗaya ta gefen su, cewa su gyara suke yi.
Wato aka musu nasiha kan munafincin da suke yi su daina, sai su nuna da gyara
Kullum munafiki ba zai yarda shi laihi ne yake, kullum gane yake gyara ne yake yi.
shi laifi yake yi ba.
Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihuna.
Muslihuna.
Allah ya ce ala, to ku saurara, innahum humul mufsiduna walakin la yash'uruna. Ba su da shu'uri ne, ba fuqaha ba ne na gane halin su ma balle su gane halin wani.
Gaskiya.
To wa iza qila lahum aminu kama amana, sai a ce to in har gyara kuke yi, to ku yi imani irin yadda sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka yi imani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga sahabbai na da kima.
Haka ne.
Me yasa suna da kima? Saboda an Allah subhanahu wataala ya yarda da kima su, dan ya samu su imani, ya yarda da imanin su. Annabi Muhammad ya yarda da su sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don musulmai sun yarda da su, inda musulmi ne na ƙwarai yarda da sahabbai.
Haka ne.
Qalu, sai su ce anu'minu kama amana sufaha, yanzu mu za mu imani kamar da wayannan wawaye jahilai suka yi imani? Ai ba za mu yi irin nasu ba. Kaga kullum munafiki yana kallon kai da ke mu'amala da shi wawa, yana kallon ka jahili.
Haka ne.
Kullum dole sai ya yi ma kwana, bai iya yi ma mu'amala ta yadda ya kamata, zai kewayo ta nan, zai bugo ta nan. Kuma munafiki bai son ka gane ya nema munafici. Lokacin da doka gane munafiki ne maka munafici, to shikenan za ku samu saɓani, sai ya ce ka dame shi, baka yadda da shi ba, kaza kaza, ya nema kaza, ya nema kaza ne cikin mutane bayyane. Amma kuma ko da zai yi ɗin ƙarƙashin ƙasa an lura sai ya za akwai wani guba ƙarƙashi, Allah ya kare.
Amin.
Yanzu abin da zan ce, abin ban tsoro, wato mutane sun yi damuwa da a ƙulla musu munafici bisa ga awa Allah subhanahu wa ta'ala. Munafici mai muni shine mutum shi nuna addinin musulunci shi musulmi ne, ya ɓoye kafirci ciki, kafiri ne amma ga baki sai ya bayyana. Irin wannan daraja ta munafici in ta kai na ita ake ce ma zindiki.
Na'am.
Zindiki da larabci, kuma haka Hausa ke faɗi. Zandaka.
Wato zindiƙanci, munafici kenan, wanda yake wato wanda ke hitar da mutum cikin addini.
Munafircin shi ya yi girma har ya kai da ya fidda shi daga cikin musulunci.
Allah ya sawwaka. Don haka zindiki idan an kama shi, fuqaha suka ce a kashe shi. Shine hukuncin zindiki, saboda me? Ya cutar da addini kai tsaye, an gane yayi har an gano sosai. Don haka ashe munafici kenan idan yayi kauri sosai har yana iya kai mutum ga zindiƙanci. Zindiƙanci kuma yana nuna mutum kafiri ne ko cikin kafirai manya. Sannan wannan zindiƙancin na kafirci wanda zai kawo to ba ɗan ƙarami ba ne. Shi yasa ka shigo cikin musulmai ka ɓoye musu, ka nuna kai irin su ne, kai kana kan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana kan tauhidi na Allah subhanahu wa ta'ala, kana daidai da ra'ayin salaf, amma kuma kana ta ƙoƙarin ka ƙulla musu, zaka ce a ai komai daidai ne kaza kaza. Wannan kuskure ne ga masu yi, da fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gyara mu gane kuma ya taimaki addinin musulunci da musulmi.
To, amin amin malam, mun ji bayani akan abin da ake nufi da munafinci.
Na'am.
To kafin mu je ga tambaya na gaba malam, za mu ɗan so mu ɗan je hutun rabin lokaci bisa ga yanayin lokaci. So jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan za mu ɗan dakata saboda mu je hutun rabin lokaci. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa domin ku ji yadda za mu ƙara shirin namu da kuma siffofi da abubuwa da munafukai suka kunsa da kuma irin tanadin da Allah ya masu. Fatan ku huta lafiya.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
Ta jama'a, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. A kafin mu je hutun rabin lokaci mun ji bayani akan munafinci, menene munafinci, sannan da yanayin irin halayensu. To yanzu za mu je ga tambaya na gaba. Malam, an yi mana bayani akan abin da ake nufi da munafinci.
Na'am.
So a cikin bayanin malam ka yi ɗan tsokaci akan cewa munafinci ya rabu kashi-kashi, akwai babba akwai ƙarami.
Ƙarami.
To malam, za mu so ka yi mana bayani akan wanne ne babban, sannan kuma wanne ne ƙaramin, sannan kuma za mu so mu san siffofi na munafukai malam.
Ta ala kulli halin babban munafici kamar misalin da ne dan na ambaci abin dunkule, Kuma ina tsammanin kamar yana iya buɗuwa ga kowa.
Kamar bayanin da aka yi na aya kenan.
Bayanin da ne na bayanin zindiki.
Na'am.
Wa huwa allazi yukhfi al-kufra wa yuzhiru al-islam.
Na'am.
Shine wanda da'iman shi yana ɓoye kafirci ne cikin zuciya, amma sai ya bayyana da me?
Sai ya bayyana
Musulunci ga baki, wanda kuma Ubangiji ta'ala yana lura da zuciya ne da ayyuka na gaɓuɓuwa.
Haka ne. Haka.
To munafiki aikin shi in zai yi dole sai ya yi aikin da zai cutar da addini. Kwarai kuwa, don sai ya yi ƙoƙarin koya ma wasu munafici.
Na'am.
Zai yi ta ƙoƙari kuna tare yana ta ƙoƙarin ya sa kai a yi watsi da kai. Kai ne ke riƙe da addini, kana karantarwa, kana ci gaba da karantarwa, amma sai ya rinka zuwa yana cewa ai wannan kaza kaza, ai menene, ai menene, wato yana dai buƙata a yi tawaye gare ka kai. To irin wannan sai ka lura, shin wanda ake son a ba tawaye akan me? Akan yana kwaikwayo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko akan me?
Sallallahu alaihi wasallam.
Shin menene kake so? Addinin ya lalace ko me? Idan addinin kake son ya lalace kuma an ka gano, to wannan matsala ne ga mai irin shi. Shine zindiƙanci ke shigowa akai.
Na'am.
Shi kuma zindiƙanci kafirci yake nuna mai shi yana da, ba wai dai ba, yana nuna kenan dama dai kafiri ne. Kaga irin wannan idan ya samu kuma hukuncin zindiki kisa. Allah ya sauƙaƙa ya kare. To amma munafunci irin wanda bai zan irin na wato wancan ba, yawwa, wanda bai kai zuwa ga zindiƙanci ba, shine ƙaramin munafunci wanda ba ya hitar da mutum cikin addini.
Amin, amin. Wanda ya kai zuwa ga zindiƙanci kenan.
Kamar me? Ƙarya. Idan mutum zai ba da labari, ga yadda labari yake ya ba da shi ba daidai ba, ai shi ma huska biyu ne. Eh? Ko a samu alkawari, a yi mishi alkawari ya sa, ya yi alkawari ya saba. Kaga wannan duk yana cikin me? Wato munafici wanda baka da dama ka ce wa mutum
Munafinci ya fita daga musulunci ko kuma ya kai zuwa ga
amma fa mutum ya yi hattara, saboda in fa yana yin su to munafiki ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sai dai ko yana yiwa mu yi ta'ayyini, mu ayyana wani mace, ai wannan kaga ya alkawari kwanaki bai cika ba, kaga wannan, sannan ya ba da labarin kaza kuma ya karya, sannan ya yi kaza kaza, an bashi amana, wani ya bashi rancen ₦1000 ya canye ya ki biyan shi, ko sai a ce kaga ya zan munafiki, wannan wani ya zan munafiki.
Sai a ce mai ya zama munafiki.
Ba malamai wato mutaqaddimun har zuwa yanzu waɗanda ke akan manhajin da sahabbai suke akai, wato salaf, wato ba su ta aiki da wannan hadisin ta hanyar ayyana ba, sai dai ta hanyar tahdhiri, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da tsoro game da abin.
Sallallahu alaihi wasallam. To malam, kamar yadda ya shahara a bakin mutanen mu, zaka ji ana ai wani munafiki ne ko kuma wani munafikin Allah ne.
Wallahi wannan matsala ce mai nauyi.
To.
Kaffarawa, munafuntawa, wayannan abubuwa kafin ka yanke hukuncin kafirci akan mutum, to yana buƙatar zuzzurfan bincike kuma ga malamai ba kai ba. Sai ko in malamin ne kai ka shiga cikin malaman.
Gaskiya.
Ina fata muna tare sosai. Amma babu lahi sakin fatawa, ai kaza kaza, yin kaza kafirci ne, yin kaza ka baka dai ce wani kafiri ba ne, wannan ai bai da lahi.
Na'am. Baka kira suna ko ka yi ta'ayini.
Kufrun billahi, tabarru'un min nasabin, qitalul muslimi fusuqun, sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun.
Kufrun.
Ga sunan kalmomi ana to sai kai ta faɗi, amma kada ka ayyana ka ce ai kai kafiri ne, a ba aikin ka ba ne.
Duk wannan duk kaman karatu ne zaka iya faɗa wanda ya sai dai ka ce wanda ya aiki kaza ya aikin kafirci, wanda ya kaza ya aikin munafinci, amma ba za ka ce wani kaza ai munafiki ne ko wani kaza kafiri ne ba.
Allah ya saka da alkhairi, ya tabbatar da alkhairi. Ai annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Sahihul Bukhari da waninsa ya ce abin nan arba'un man kunna fihi, abubuwa guda huɗu duk wanda suka kasance cikin sa fa huwa munafiqun khalisun, munafiki ne tatace. Wa in salla wa sama wa za'ama annahu muslimun, ko da yayi sallah yayi azumi ya riya cewa shi musulmi ne. Na farko idza kaza kaza wa idza kaza kaza wa idza kaza, tabbas annabi ya faɗi magana kuma mun yadda, muna kuma ci gaba da wa'azi da wannan hadisi ga yan uwa musulmi da mu kanmu, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare al'umma ga wannan.
Amin.
Amma abin menene mu'ayyana wace ai wane ne, a wannan ba aikin mu ba ne. Ina fata ka fahimce ni sosai.
Eh, to malam, shi munafinci akwai wani uquba da Allah ya tanadar ga masu yin shi a nan duniya ko kuma a sai lahira?
Babu shakka munafici akwai azaba da Allah subhanahu wata'ala ya tanadar ma masu shi. Na farko da in ya kai zindiki shine a kashe shi.
Na'am.
In bai kai zindiki ba kuma za ka ga ya samu wahalar rayuwa, kowa ya riga ya san shi. Wato za ya zan wato ana kyamashi cikin al'umma. Wane a ina wane ai munafiki ne. Ka gani ai ta sake kalmomi masu nauyi ga mutum.
Wanda bai kamata a sake su ba, sai dai a ce a ka yi hattara da shi. A tsoratar da mutum ga mutum bai da laifi. Ina fata muna tare sosai. Amma lahira babu shakka Qur'ani ya nuna mana innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Lalle munafiqai za su kasance cikin daraja ta ƙasa, shine daraka kenan, in ƙasa ne, in sama ne daraja, a ce daraja ya tafi sama, daraka ya yi ƙasa. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Kuma ba za ka samu su wani mai taimakon su ba munafikai inda sun mutu suna munafici.
Wato a wuta ma suna can ƙasa ƙasa kenan.
Suna can ƙasa, fi darkil asfali minan nar.
Allah ya
Ba za ka iya samu su kuma wani mai taimakon su ba, in ji Allah subhanahu wata'ala. To ashe kenan munafici yana da hatsari nan duniya da lahira, kuma mai shi yana cikin hatsari, ko ma mutum ya zama hatsari. Allah ya kare, ya tsare, ya kiyaye al'umma daga munafici da kuma masu aikata munafici din.
Amin amin. Amin amin.
Na'am.
To malam, shi wannan munafircin mutum ɗan adam ya za a yi ya kiyaye kanshi, ya nisanci kanshi ga yin munafirci?
To abinda zai sa wato maganin nifaq kullum karatun Alƙur'ani da kuma neman fahimta shi. Ka sani kaza da wane yake da shi, ai ba shi ya ba kanshi ba. Kaza da wane ya samu matsala, ai ba shi ya kaza kaza ba. Ko ka sani kaza ɗin nan bai to nawa ne? Na Allah ne, komai na Allah ne, shi yake jujjuya shi yadda ya ga dama.
Haka ne.
Kuma Allah subhanahu wata'ala alkhairi yake nufi ga al'umma halittun da yayi.
Haka ne.
Ina fata muna tare. Kuma bai yadda ma bayan shi su yi kafirci ba, kuma bai yadda da su yi munafici ba kenan.
Mm.
To tunda ko haka ne, bai dace in tsaya ina cewa ai wannan nan ya yi kaza ya yi, dai ta kawo cikas. Ina nan tare da kai bayyane, amma cikin zuciya ina nan ina ta fata in samu ya za in cutar da kai.
Haka ne.
Idan al'ummar musulmi suka zama haka, ai yaƙi ya ce su, sai ya zan anna ba sai sun yaƙe su ba. Shi munafiki yana ƙoƙarin ya hutar da anna ne ga aikin da ya kamata su yi, kuma da sunan musulunci.
Gaskiya.
Wannan yana da ɓacin rai, gwamma wanda zai zama nesa gare ka da wanda zai shigo cikin sha'aninka komi kuma ya nuna babba ne, shine kaza shine kaza, kamar da Abdullahi bin Ubay bin Salul yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, komi yana gaba gaba. Amma da an dan ya samu kafa, ai bari sai mun kori kaza, ai sai mun yi kaza, ba mu muka yi mishi kaza ba, mu muka sa aka yi mishi abubuwa daban-daban. Haka nifaki yake. Don haka nifaki baya da kyau. Ya ku iyayena maza da iyayena mata, da yayyuna maza da yayyuna mata, da ƙannena maza da ƙannena mata, kai har ma da ɗayana da jikoki ma, a wayanda Allah subhanahu wata'ala ya kaddarta sauti na kai gare su, bukatan mu mu yi ƙoƙari mu roki Allah subhanahu wata'ala, kuma mu jajirce wajen zare dantse, ba dan kai ba sai dan nisanta abin da ake cewa munafunci.
Mm. Gaskiya.
Allah ya kare. Har ma salon magana ake cewa munafuncin dodo yakan ci mashi.
Mm.
Wato kullum munafiki me yake yi? Su ne ake cewa masu gina ramin mugunta munafikai. Har wani mawaƙi na Hausa ya ce a gargaɗi mai gina ramin mugunta, ya ce kanku kuke wa nan duwan nan, kanku kuke wa ko can kiyama, muddin kuna gina ramin mugunta.
Mm. Mm.
Kai ka gina ramin mugunta shine me? Munafici.
Haka ne. Wato dai kamar yadda mutanen mu suke ɗauka, duk wanda ke haɗa wuri ya samu wannan, ya haɗa wannan da wannan, ya haɗa wannan da wannan, ya faɗi wannan abin da ba a faɗa ba ya faɗa.
Wannan annamimanci kenan.
Kamar Mm.
Shi nifaq ne zan zauna da kai,
Mm.
ka gane? Ne zan zauna da kai in zo in ce wai Malam Ali, wai yarinyar nan me yasa baka neman ta? Ina son in ji ne in kana neman ta,
Mm.
saboda akwai wanda nake so da ita, ba kai ba.
Mm.
Masa in ce Malam Ali, wai me yasa ba za ka nemi yarinyar nan ba? Ce wace yarinya? Yarinya da ya gata nan kaza kaza, kuma na san da kana son ta.
Mm.
Ce a ba malam, ai wannan ba a bani ita. A dan me ba a baka Malam Ali, ga ka babban mutum, gashi kana aiki ne wa Africa TV, kana harakoki da suya ko ina ana ganin ka, ai za ta ji daɗi ita ma a ce ai ga mijinta na ana magana da shi kaza kaza, gashi ka hito waje ka zo Sudan ka yi karatu, ga ka yaro matashi, ga masha Allah kaza kaza kaza. Saboda ni ina magana da kanwa uwata kuma ina magana da kaza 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 kaza, saboda in samu cikakken labarin ka sosai ta yadda zan karya ka.
Mm. Yana so ya bigi ciki na in fito mai da abubuwan da ke.
Ka gani, sai in lalabe ka ka hito min da abubuwa, sai in koma in ce to kai ka ji yadda za a yi, ai yana da
Mm. Sai ya tattara gaba ɗaya ya je ya faɗa mashi wancan shi kuma.
don haka kai kuma sai in ce kai hoyi hattara da mutane, don wallahi in baka yi hattara ba ne kai na nan wallahi sai za su shiga tsakanina da kai. Ka ga yanzu ina ma ƙoƙari ko, to wallahi wasu za su ce ai sheri nake kulla ma.
Mm.
To haka munafiki yake, bai yadda a gane abin da yake nufi. Kana nan kai kana tsammanin wanda zai taimaka ma, yana nan yana saranka, yana nan yana saranka. Kuma duk da za ka samu wata sa'a zai yi ƙoƙari ya sake samun ka. Wai Malam Aliyu, ya abin da yake ciki, mun samu matsala ne? A'a kai, abin da ma yanzu ubanta ma ya ce in samu in yi kaza kawai, in yi kaza ɗin nan, in dai na yi shi shikenan komai. Sai ya dube ka aiko ya kamata a yi shi. Don haka to ya kake ganin ya kamata a yi Malam Aliyu? Sai ka kwashe ga yadda ya kamata, sai ya je ya kulla sharri ga abin, Shi munafiki kullum haka yake wa 'yan uwan shi.
Sai ya hana abun.
To babban munafici ka ce addini zaka ba. Kai kana bin addini kuma kana son addini ya lalace. Yanzu ko ɗabi'un da wasu ke yi, tadda bama bamai da suna addini, su ce su musulmai ke yin, ai wannan munafici ne wasu ke yi.
Sun munafinci addini ke.
Sun munafanci addini. To kaga irin wannan idan an kama shi menene
Gaskiya.
hukuncin kisa ne, don addinin musulunci yake jama matsala da al'ummar musulmi.
Gaskiya.
Duk inda wani bam ya tashi sai a ce ya musulmi ne ke yi.
Ya ɓata sunan musulunci, ya ɓata sunan musulmai.
Ka gani, ya ɓata sunan musulunci, ya ɓata sunan musulmi, kuma ya ɓata nashi shi dama ɓatacce ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To irin wannan shine zai sa ya ke wadda kuke ko biyu ga mijinku, a don Allah kada ki kulla maki shi yake sharri. In wani abu kike buƙata ki iya miya, ki fita iyawa, ki iya ɗaura lalle, ki iya kitso, ko kuma ki samu mai kitson da tahi mai kitsonta, ki iya ɗaurin zane, ki iya tarban mai gida, ki iya rangada, wannan duk ya halatta. Kina gyaran gwamnatin ki ne ko ofis ɗinki da kike aiki, ita ma in tana iyawa sai ta yi. Idan ta irin kitson ki sai ki kwance ki sake wani wanda ya birge, wanda ya fi nata. Ko da za ku hankalta mijin ya karɓe ku ku duka. Take sai ku gida ya cika, ke da ɗaya ita da ɗaya.
Gaskiya ne.
Ba ki nan tawa ɗayan ki wanka, ba ta nan ki wa nata, ki shafe musu bajina in ba ta nan ki sha, ko ma suna nan kai ku zo in wallahi in yaro bai zo ba ina zane shi kaza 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 kaza. Wata rana za ki ga uwarta ta zo gidan a ce kai gaskiya wance ke samu abokiyar zama in dai ba ke adda matsala ba. Ki ji yadda yarinya kake ta fama da ɗayanki, kai zo in yi maka wanka, kai zo ga cingam, kai zo ga cakulat, kai to shikenan.
Gaskiya sai gidan ya zama ba matsala a ciki, babu komai.
Amma ina sai ka ga mata ba haka a gaban su ba. Mata don Allah mu gyara, Allah ya taimaka mana ya sa mu gyara ayyukan mu baki ɗaya. Na'am.
Amin. To malam, ka yi bayani akan munafinci da ƙarami da babba. So wanda shi ƙarami babban yakan kai mutum zuwa ga zandiƙanci, to musulun ya fita daga musulunci kenan.
Ƙwarai ƙwarai kuwa.
To shi ƙaramin fa?
Ƙarami shi kuma kamar ai shirka, ba muna da babba ba, muna da ƙanƙanuwa.
Eh.
Babba ita ma ita na hitar mutum a cikin addini, ƙarama kuma ba ta hitarwa. To ƙaramar shirka ta hi babbar kaba'ira lahi.
Ƙaramar shirka kenan.
Ƙaramar shirka. Munafici idan yana samuwa, me yasa ƙaramar shirka take? Saboda ita shirka ke ciki. To ƙaramar shirka in ta yi yawa tana ta yaɗuwa, kwaɗi take sai ta kumbura sai ta zama babba, sai ta ture ka.
Sai ta zama babba. Haka ne.
To haka munafici in ka fara da shi ƙarami, kai ci gaba kana ta yi, ka ci gaba kana ta yi, girma yake yi. Kuma yana da likitocin da ke mishi allura, suna kula da shi, suna bashi magunguna, su da shaidanu su yi ta tarbiyyar maka shi, suna ta kula maka shi har ya girma ya zama babba. Ko da zaka hankalta sai ka ga al'amari ya caɓe. To irin wannan shine, don haka sai mu yi ƙoƙari mu lura. Munafici ƙarami, don an ce gashi ƙarami ne, to ba fa ƙarami ba ne, don yana iya jagoranta ka zuwa ga babba. Shi kuma babba idan ya samu, to kaji zindiƙanci ya shigo. Sai kuma zindiƙanci in ya shigo, to hukunci ne, hukuncin kuma yana zama kisa, shi da shari'a ke so. To in ko haka ne, kaga akwai matsala ga munafici kenan.
Gaskiya.
Don haka nisanta munafici yana da kyau. Eh, wane ya za a yi ai da ka yi kaza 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 kaza, alhali kuma kai kana neman shi ne. Wata rana muna noma gida cikin masara da wani alhaji da wasu yara matasa 'yan mutanen wani gari. To akwai wata yarinya 'yan boko ce kuma 'yan musabaka, tana da ƙaramin jiki ya gabata da girma, amma kyakkyawa ce sosai.
Na'am.
To yana son ya gane wayannan matasan suna son yarinya ko ba su so, don shi yana son yarinya. Sai yake ce ma wani cikinsu, waye to ku me yasa wani bai aure 'yar kuturwan nan ta gidan wane? Ce kuturwa, akwai kuturwa gidan? Ya ce ga ta nan 'yar kuturwan nan kaza kaza kaza. Sai na ce ka ga malam, ba a yin haka, ka ga yarinyar nan kana son ta.
Gaskiya.
Wa? Na ce kai, ai tun da ka ce mata me yasa ba za su aure 'yar kuturwan nan ba, kuma ba labarin ta ake yi ba.
Gaskiya.
Kenan kana son ka gane me a Wato sun fara zuba adashe wurin ko yaya, suna da alaƙa wurin ko babu. Don haka ka ji tsoron Allah.
Wato sai ya kawo kaman aibinta.
Kamar aibanta ta zai wato saboda ya binciki ce a aiwa ne a cikin wannan kaza kaza, ce a aiko yarinya tana da dama, illa dai ƙarancin da a gare ta matsala.
Eh, yana so ya bi cikin ku sannan sai abin nan. Allah sarki.
Kuma kaga yanzu ko uwarta in ka san abin da ya kashe auren uwarta lokacin, ai kaza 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 kaza, kaga yanzu ya bata ta, kuma yanzu yana son kuma ya bata ma iyayenta.
Gaskiya ne.
In ka gudu sannan kuma sai ya sake dawo.
Gaskiya ne.
Irin wayannan ɗabi'a malam in sun kai yawa ya ku jama'a cikin al'umma to matsala ne. Haka in cikin gida ne to ai hattara.
Mm.
Wallahi in kin munafuci abokiyar zamanki ba abin da zai kasancewa gare ki sai bala'i ƙarshen rayuwarki ko ƙarshen rayuwar ɗayanki.
Gaskiya ne.
Amma in ki yi haƙuri kuka taimaka ma mijinku kuka zauna lahiya ba munafunci, baki munafunci kishi yake ba, baki munafunci miji ba, to babu munafunci na addini kuma wannan insha Allahu ke ana kyautata miki zato na cewa in Allah ya yarda zaki kasance cikin alkhairi insha Allah.
Gaskiya ne. To malam, mun ji wannan bayanai da ka yi mana. To malam, Allah ya saka da alkhairi. To za mu so mu dakata a nan sabida lokaci.
Lokaci ya halin shi kenan.
To masu kallonmu da sauraronmu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu, sai kuma sati na gaba in Allah ya kai mu.
Allah sarki.
A madadin abokan aiki na tun daga kan masu ɗaukan hoto, masu ba da umarni, da ni Aliyu Abdullahi da na gabatar da shiri, muke cewa da ku a huta lafiya. Assalamu alaikum.